Mai yayi. A yau al'umma suna cikin tashin hankali da rudani dalilin afkuwar wata masifa ta annoba da ta addabi jama'a a ƙasashen Turai, wanda a yanzu take ƙoƙarin mamaye duniya. Ita wannan annoba an mata laƙabi da suna coronavirus ko kuma COVID-19.
A yanzu haka wannan annoba ta shigo ƙasarmu Najeriya. Don haka muke kira ga al'ummar jihar Nasarawa, ku bi dokoki kuma ku kiyaye don gudun kamuwa da wannan annoba.
Sama da mutum 400,000 ne suka kamu da wannan cutar a faɗin duniya.
Cutar coronavirus tana bayyana ne a jikin wanda ya kamu da ita bayan sati 2. Alamomin da suke nuna mutum ya kamu da ita sun hada da tari, zazzaɓi da kuma ciwon kai.
Mashashara, mura, matsanancin numfashi.
Da kuma kasala.
Don kare kai daga kamuwa da wannan cutan, a ringa wanke hannu da ruwa da sabulu.
A guji kai hannu baki, hanci ko idanu.
A dinga ba da zira'i 3 tsakanin juna. Daga hannu don gaisawa, ba sai an sha hannu ba.
A yi amfani da tishu wajen tari ko atishawa, ko kuma a yi amfani da dantse.
Duk wanda ya ji ɗaya daga cikin waɗannan alamomi da muka faɗa, to maza ya tuntuɓi likita ko kuma hukumar lafiya mafi kusa.
Da wannan dalilin ne mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, yake sanar da al'ummarsa cewa zai tsaya tsayin daka wajen ganin ya ceto al'ummarsa daga kamuwa da wannan annoba ta coronavirus 2019.
Ya al'ummar jihar Nasarawa, mu baiwa gwamna Injiniya AA Sule goyon baya don mu gudu tare mu tsira tare.
Mecece gudunmuwarka wajen hana yaduwar wannan cutar?
Kai naka.
Ki naki.
Mu ma mi namu.
Wannan saƙo ne daga Musa Dangana Giza.
Chairman, Civil Service Commission, Nasarawa State.
Don neman ƙarin bayani, 08009700010.